Tsokacinmu na yau. Yau Alhamis 27 ga Ramadan 1446 Hijiriya, daidai da 27 ga Maris 2025 Miladiya. Ladabi da biyayya shine taken tsokacinmu na yau. ‘Yan uwa, ko mun san cewa babban tsanin kowane ci gaba yana nan a cikin ladabi da biyayya? Tabbas, sai ƙarami ya bi babba, sai talakawa sun bi shugabanni, sai mamu sun bi liman, sannan za su cimma nasarar abin da suke buƙata. A lokacin da ka yi biyayya, to lallai kai ma za a bi ka. Da haka ne al'umma ke zama kintsatsa kuma nagartatta. Ba za a taɓa samun shugabanci na gari ba sai da nagartattun mabiya masu biyayya da ɗa'a ga shugabanci. Ko a gida, sai uwar gida da sauran iyali sun yi biyayya ga mai gida, wanda shi ne shugaba, sannan ake samun alheri a wannan gida. Allah sa mu dace, amin. Mu huta lafiya. Naku, Bashir Yahuza Malumfashi, editan mujallar Taskar Gizago.